Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Dan adam ya taba tunani cewa an taba samun wani lokaci wanda baka? Ka taba tuna cewa da can baka ba tunaninka? Shekaru 100 da suka wuce baka ba tunaninka. To sai aka ce yanzu kuma ga ka ga akwai ka ko? To kai tunanin za a sake wayar gari baka ba tunaninka ko? To yanzu ne lokacin tunani jama'a. Wallahi wanda duk bai tunani ba a yanzu, to ku tsaya ku ji ranar da zai tunani a ce mai ya makara. Yau ma'izin ya tazakkarul insanu, a wannan rana ne in mutum ya ga mala'iku sun kewaye shi, ga Allah a gaban shi, sannan ga wutar jahannama, sai kuma ya tsaya ya tunani. Sai Allah ya ce anna lahu dhikra, kai co, yaushe kuma zai yi tunani? Lokacin tunani ya wuce ai. To kai marmaza kai tunani a yanzu. Wai dace ka bi? Me ya kamata ka yi? Shekarunka nawa yau a duniya? 20, 18, 25, 30, 40, 60, 90. Tsakaninka da Allah ka auno baya ka gani. Bahaushe ya ce waiwaye adon tafiya. Me ka tsinana wa kanka? Me ka tsinana wa al'ummarka? Me ka bar wa 'ya'yanka? Me ka bar wa al'ummarka? Yau duk za mu tattaro hadisai akan muhimmancin lokaci. Rayuwar nan da Allah ya baka ita ce muke nufi da lokaci da muke so mu magana jama'a. Kar ku manta ina magana ne akan cewa ɗan adam ya tsaya ya tuno ranar da za a tsaye da shi gaban ubangijin shi. Haka ne ko? Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazulu qadama ibn adama yawmal qiyamati min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Kafafuwan ɗan adam ba za su motsa ba, ba za su gushe ba in aka tsaye da shi gaban ubangijin shi sai an mai tambayoyi guda biyar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ashe da muke karanta a Qur'ani cewa wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina, kaji mas'ala ashe ba akan manzanni ce kadai ba. Da Allah ya ce sai ya tambayi manzanni da aka aika, kuma sai ya tambayi waɗanda aka aikawa. Kaji jama'a, kar ku manta da shahararren hadisin da kullum na zo zan yi wa'azi sai na tuna muku shi, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo Allah ya ce idan aka rufe mutum a kabari za a tambaye shi a ce man rabbuka wa ma dinuka wa ma amaluka wa ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum. Wane ne ubangijinka? Me addininka? Me za ka faɗi game da mutumin da aka aiko muku? Sannan wannan aiki ka yi? Wannan dukkan mutumin da aka ɗauke shi aka saka shi a cikin kabari, manzo Allah ya ce sai an mai wannan tambayar, sai mutumin da ya mutuwa shahada ko mutumin da ya samu darajar mutuwar shahada. Allahumma mnahna sharafa shahada, Allah ka ba mu darajar shahada. Ma'ana mutumin da aka kashe shi a filin daga, ko matar da ta zo haihuwa ta mutu, ko matar da ta haihu jini ya tsinke mata, ko ciwon ciki ko jinin haihuwa ko mahaifa har ta mutu, ko mutumin da ciwo ya kashe shi, wani irin ciwo? Tarin fuka, tuberculosis, ko mutumin da ciwon bulala, Bahaushe na da ciwo da ke ce mai bulala, wanda zaka ga ciki ya yi rudu-rudu kamar an zabga mai bulala, ko mutumin da gini ya danne shi, ko gobara ta cinye shi, ko ruwa ya haɗiye shi. Duk wanda ya samu irin mutuwan nan to shi kam ya ƙetare. Ko mutumin da ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a. Ina ma'anar daren Juma'a? Daren jiya da aka wuce. A ce gobe ne Juma'a misali da safe, to daren nan shi ake kira daren Juma'a. Idan ka mutu to matuƙar kai musulmi ne, ba azaba ba tambayar kabari, salin alin, daga nan jiran kiyama kake ta tashi kawai a ce shiga aljanna. Matar duk da ta mutu wurin naƙuda garin haihuwa, ita ma haka, matuƙar musulma ce. Wanda tuberculosis, tarin fuka ya kashe shi, haka wanda gini ko ruwa ko gobara, duk waɗannan manzon Allah ya zayyana su a cikin hadisan Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Muwatta ta Imam Malik. Ka je ka duba a cikin littafin Ahkamul Jana'iz wa Bid'ah li Sheikh Al-Allama Asadus Sunna Abi Abdurrahman Nasiruddin Al-Albani. Ka je ka duba za ka samu waɗannan ainihin hadisai gaba ɗaya. To duk mutum.
Mutumin da ya samu wannan darajar, to shi kan babu azaba kabari, babu tambayar kabari, salin alin. Ina fata an gane. Amma duk mutumin da bai samu wannan darajar ba, to ana aje shi a kabari, manzan Allah ya ce da zarar an rufe shi, ku ji jama'a, ku ji jama'a, da zarar an rufe shi, waɗanda suka kai ka ba sai sun dawo gida ba, ana haɗa ƙasa a kanka, Annabi ya ce sai a tashe ka zaune, sai a tambaye ka: "Man rabbuka?" Wane ne Ubangijinka? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah sai tabbatar da muminai a nan duniya. Allah ne Ubangijinka da gaske? Eh. To zaka tashi a nan kabari ka ce musu Allah ne Ubangijina. Tambaya ce mai sauƙi, amsa ce mai sauƙi. Sannan wa ma dinuka? Me addininka? Me kake bi a nan duniya? Dan ƙungiya ne kai? Sai ka ce ƙungiya reshen Kaduna, to wuta. Ƙungiya reshen Jos, wuta. Tijjaniya, wuta. Malikiya, wuta. Duk abin da ka faɗi, wallahi wuta za ka je. Wallahi matsalar ba ta wasa ba ce, jama'a. Me addinin ka? Sai ka ce al'islamu. Duk abin da ka faɗi bayan wannan, Allah, wuta za ka je. Ba ni na faɗa ba, yana cikin hadisi. Da an tambaye ka, dan Allah bai san duk wannan hayaniya ce taku, duk wannan hayaniya ce taku. Abin da kaɗai Allah ya sani shine mai al-Islam. Inna dina inda Allah al-Islam. Babu wani addini a wurin Allah. Duk waɗannan samari da 'yan mata, an taɓa ka, me addinin ka, kace salafiya ko salafiya, eh, wuta baka. Musulunci ne addinin ka. Salafiyanci manhaji ne, kana faɗin yadda hanyar take ne, amma ba sunan addini ba ne. Addinin shine mai musulunci. In an taɓa ka ne za a kawo maka hayaniya, sai ka ce a'a, ni nawa irin na Annabi nake. Shine ma'anar salaf ɗin. Amma an ka mai da abin shine addinin ka, shine ƙungiyar ka, wuta, ka zama arne, wuta za ka. Don haka kowa ya ji, wallahi abin kan mai uwa da wabi ne, ba wanda ta ƙyale. Da an taɓa ka, wa ma dinuka, menene addinin ka? Sai ka ce al-islamu. Inna dina inda Allahi al-islam. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wata aya ta ce wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, wadda ya kama wata hanya ba musulunci ba, falan yuqbala minhu, pau pau ba za a karɓa ba, huwa fil akhirati min al-khasirina. Ranar lahira kuma zai shiga cikin waɗanda suka shiga uku. Mecece uku? Ita ce jahannama. Na ɗaya kenan. Annabawa gaba ɗaya babu wanda ya alfahari da wata ƙungiya.